Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 78. A hankali Ummi ta ce, "Amna, ke dai kin san halin kayanki, don Allah rufa masa asiri. Ki ja shi ku tafi, ke kin san yadda zaki ba shi hakurin." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, ni ba zan je ba, gaskiya na gaji." Rike baki Suwaiba ta yi tana kallon ta, Ummi ma kallon ta ta yi. Ta kowa da sauri, hakan yasa ta dakawa da gudu madafar ta shige. Kafin ta mayar da ƙofar ta rufe, ya shige ciki. Kallon juna suka yi inda Ummi ta girgiza kai ta ce, "Mu je Suwaiba. Ta fito da kuka yanzu. An jima kuma sun shigo nan suna dariya." Dariya Suwaiba ta yi ta juya za ta wuce ɗakin ta, ihunta suka ji ya sa duk suka juyo don ganin me. Abun mamaki, ganin shi suka yi mata dokin wuya. Ya ɗauko ta wutsil-wutsil ta shiga yi da kafafunta tana ihu da kwararon da kwakwazon kiran Ummi ta sa ya sauke ta. Ummi ita dariya ma ta shiga yi har da riƙe baki. Ita kam da take ganin kamar za ta faɗo, ihun ta ci gaba da yi iya ƙarfinta. Mai gadi da ya ji kuwar sai da ya ɗan leƙo. Ko da ya ga soyayya ce sai ya koma ya yi gum. Da ya shiga ɓangaren suma sai da su Jamila da Farisa suka leƙo. Umaima koko a jikinta, don ba sabon abu ba ne ba, tunda aka yi auren su abin da ke faruwa kenan. Wani abin ya baka takaici, wani ya baka haushi, wani kuma sai ya baka dariya har cikinka ya kulle. Wani kuma in suka yi shi sai su matuƙar burge ka, ka gane cewa akwai fahimta sosai a tsakaninsu. Kowa ya san kowa, babu mai ba wani wahala. Sai kan gado ya dire ta yana balle maɓallar rigar shi yana faɗin, "Hamna, ba ni ne na ce ki zo kika ce kin ki ba? Za ki ga iko Allah, wallahi sai kin haifi yan uku ko na barki, ko na sai kin haifi yan uku ko na barki." Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, na ce to ba zan sake ba, Allah na maka alƙawari." Dungurar mata kai ya ce, "Ke tafi can, alƙawarinki na banza, kullum ba haka kike cewa ba?" Kallon shi ta idan shi sun yi launin ja alamar fitina, gashi ta jawo kanta zai muƙurƙushe ta da rana tsaka. In ta yi wasa yau ma sai an mata sabon ɗinkin, don yanzu in dai ta mishi iskanci to tana nan ta nan yake horanta. Don ta samu lafiyar shi sai kawai ta tashi zaune ta shiga cire ɗan marar shi. Yana kallon ta ya ga me za ta yi, sai gani ya ta fito da bata tsaya komai ba, ta bata ta mata masauki a bakinta. Da sauri ya rintsa ido ya kankame ta tare da danna kanta yana sauke wani wahalallen numfashi. To, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Amma idan kuna so ku ji ci gaban wannan labari Badakala, sai ku tarbe mu a wata sabuwar tasha ɗita mai suna Muwaddat Novels TV. A nan ne za ku ji mu ɗauke da sauran ci gaban wannan littafi gabaki ɗayansa. Hakan ya faru saɓanin wani abu da ya gitta. Ni Mama Hanifa nike cewa sai mun haɗu a sabuwar tasha ɗita Muwaddat Novels TV. Amma kada ku mance, da zaran kun shiga ku danna mani subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin labarai ingantacci da zaran mun ɗora. Bisalam.